To, abin da yake faruwa, ruwa ne mana barna a unguwa, yana mana ambaliya, yana cika mana gidaje, yana rusa mana gidajen makota da katangu da dukiyoyinmu, duk ya tafi da su. Abin da ya haifar wannan katanga da SS suka yi, suka zo ta kan hanyar ruwa suka gina, to shine ya haifar da wannan bala'i. Kusan shekarar mu 7 muna fama, mun yi rubuce-rubuce da kuɗaɗe aljihunmu, mun bayar har Abuja, takardu mun bayar, amma abin a banza, ba abin da aka yi mana.
Abin da ya haifar mana, yana ruwan yana shiga gidan mutane ne, yana rushe abuna gidajen mutane, dan yana cinye anguwar gaba ɗaya.
Gaskiya wannan gida dai gidan yana ne, yana ta ciki na, ni na haife ta. Tsakan dare aka tashe mu. Shekara 3 kenan kullum ruwa ya, shekara 6 kenan ruwa har kirjinsu ya yi kusan kashe su wancan shekaran. To wannan shekaran ma gashi nan tsakan dare, jiya ƙarfe 2 muka zo mata agaji. Yanzu kaga dai aiki muke ta yi ba sassauci. 'Yata ce na ciki na.
Har cikin uwar ɗaki ka shiga abin ya
Ba inda ba mu da motsa mu ga nan. Ka gan shi ba.
Tun dare ake aiki.
Tun dare muke aiki.
Kenan hajiya, yanzu ku ba kuma bai bacci ba kenan?
Ba bacci tun tsakiyar dare. Yara ƙananu ga su nan a wuya aka ɗora su. Yara a wuya aka ɗora su.
Duk waɗannan yaran su ma ba su yi bacci ba jiya.
Ga su nan ba wanda ya yi bacci, ga su nan. Ga su nan 'yan yara, ba wanda ya yi bacci, a wuya muka aka ɗaɗɗora su aka kwana.
Ai da daddare ka zo ka, wallahi ruwa anan iya ɗayin ka. Daga nan da ka gano gun rodi can.
Ayya.
Wallahi ni dai cir, wallahi ruwa iya jiki na kwana a cikin gida. Ko bacci ban yi ba har yanzu wallahi.
Kamar yadda ka gani ko kuma ka ɗauka, ruwa ne ya zo ya cika anguwan sakamakon rashin hanya da zai wuce. Duk da dai gwamnati ta yi ta sanarwa akan cewa a buɗe hanyoyin ruwa, a buɗe hanyoyin ruwa. To wayannan makwabta namu da muke tare da su, a kullum in wani abu ya taso irin wannan, mukan nemi su ba mu haɗin kai don a samu a san ya za a yi wannan ruwan ya dinga wucewa. To mun kai ga har mun je wajen irin kamar su shugabanninmu, mun je wajen Sarkin Turum mun masa bayani, ya san da wannan magana. Mun je wajen kansila mun masa magana, ya san da wannan magana.
Ku shiga ciki kawai, ku shiga ciki har ɗakunan ku ga yanda yayi.
Duk kayan mu ya lalace. Ni ba ruwa a gidana ga ganin ya gida.
Mu ma hakan ne, mu ba ga ɗakuna
Kamar yanzu maganar bacci, ta ya kuka yi bacci? Oh, ta nan wajen kuka huda. Ok, window ɗin nan.
Ya ɓata kayan ɗakin nan.
Gaba ɗaya.
Muna kwance sai muka ji makwabtanmu kafin ya iso mu ana ta ruwa, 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 ruwa. Fitowa kafin mu fito mu ma ruwan har ya riske mu ya shiga nan. Allah dai ya taimake mu, mun samu ɗaukin al'umma anguwa da sauransu suka zo aka taimaka aka cire mana ƙananun yara da wasu kaya, documents mu, wasu takardunmu. So ya kai ga matakin da ba ta inda ruwan zai fita, sanda ka gani kai sai da ne aka kukula ƙasan ɗakuna kafin muka samu ruwan ya fita ya ɗan tsiyaye. Kuma kaga ga kayayyakinmu gashi yanda yake, ba mu san ma yanzu yanda za mu yi ba ma yanzu kwata-kwata karan kanmu ma inda za mu samu mu tsuguna. Shine muke roƙon gwamnati ta shigo ko kuma masu hannu da shuni wanda Allah ya ba su ikon taimaka su taimaka mana hanyar ruwan nan a yi shi, ko kuma a mana hanya, ko kuma a taimake mu. Gashi dai mun yi asarar abubuwan mu, abincin mu ya lalace, gurin kwanan mu, katifun mu da sauransu duk gashi nan nan.
Ana a cikin gidan nan ban yi bacci ba. Ina shigo duka na ɗauka.
Yanzu in ka koma baya nan gidaje, gidana nan, wallahi duka ruwa ne yake zuwa yake toshewa. Inda muka je ɗazu ka duba ɗin nan, sanadiyan idan ruwan ya taho daga gurare, tunda yanzu an yi aikin ruwa, an yi diversion ɗin ruwa ya yawa. Idan ya zo shi ya zo ya taho da haki da sauransu, idan ya zo ya blocking ɗin ruwan, sai ruwan sai ya dawo kanmu. Dan daga nan in ka kula, idan kai gaba ba sa yin ambaliyan da muke yi. Bayan mu can nesa ba sa yin ambaliyan da muke yi. Sakamakon mu abin da ya sa muke wannan ambaliyan, wannan tare wannan da aka yi, aka gina hanyar ruwan nan, aka sa masa rodi, idan ya zo shi da ciyawa da haki da sauransu, idan ya yi blocking sai ya dawo baya.
Abin da yake faruwa yanzu, mun fito ne muka zo muka yi zanga-zanga na lumana domin gwamnati ta san me yake faruwa da mu. Mu mazauna, ruwa ne yake cinye mu a nan anguwan Sarakuna. Jiya an yi ruwan sama da ya ɗaga mana hankali, kusan kana gani gidaje sun fi 100 a tsaye muka kwana, duk a waje muka kwana. Mun rubuta takardan koke kafin gwamnati ta ce bata san da wannan abun ba. Mun rubuta takardan koke ya fi so a irga, muna tura mata ta yi wa SSS da muka yi makwabtaka da su magana su ɗaga mana wannan gadan da suka toshe, yake shi yake ja mana wannan ambaliya.